Da duniya ta ware domin yaƙar cin hanci da rashawa. Ko? Yau ne rana. Wala Allah an ci nasara a Najeriya wajen yaƙar cin hanci da mai da rashawa. Wai yau rana ce ma da duniya ta ware. Rana ce da za a yaƙi da mai da cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa. To mu sani cin hanci da rashawa da kuma mummunan jagoranci to dai bai rasa nasaba da halin da ƙasanmu ke ciki na rashin tsaro da tsoro da wahalhalu da muke ciki. Cin hanci da rashawa da rashin bin daidai da rashin bin ƙa'ida shi ya jefa mu halin da muke ciki. Shi ya sa babu wani abun da wani zai kawo ya magance matsalar duniya idan ba musulunci ba. Idan duniya ta lalace ta gurɓace, sai Allah ya aiko annabi sai ya kawo gyara. To daga ƙarshe sai Allah ya aiko Annabi Muhammadu da saƙo gama gari, saƙon da ya yi daidai da kowane zamani, ya yi daidai da kowane lokaci, kuma ya yi daidai da kowane irin mutane. Shi yasa Allah ya ce wa in tuɗi'uhu tahtadu, in kuka bi annabi za ku shirya. Don haka jama'a, duk kuɗin da za a kashe don a samu tsaro, in dai ba Allah aka bi ba, ba za a samu tsaron ba. Amma a yi haƙuri in ta yi zafi. Duk abin da za a yi sai ran da aka bi Allah. Sai ranar da muka yadda yau mun dawo za mu bi Allah, daga ran nan mun rabu da wayo Allah. Allah ka ba mu iko mu gyara. To godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi baka samu wanda zai batar da shi, kuma wanda Allah ta'ala ya batar da shi baka taɓa samun mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne na Allah kuma jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi bagiransu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwa ta same mu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan, mu sani rashawa, cin hanci wani irin mugun bala'i ne, wani ciwo ne mai haɗari wanda dalilin wannan ciwo ƙasa takan afka cikin sharrin da ba zai ƙirgu ba. Sharrin da ba zai ƙirgu ba. Idan aka samu cin hanci da rashawa ya baibaye ƙasa, sai a ce ga mutum biyu suna son zuwa aikin hajji, ɗaya ya ba da rashawa bayan ya biya kuɗi, ɗaya bai ba da rashawa ba. Sai a nemo uzurin ƙarya a gaya ma wanda bai ba da rashawa ba a dakatar da shi, wanda ya ba da rashawa ya ji. Malam, za ka bautar Allah kuma ka ba da rashawa? Kai ka san ba wurin Allah za ka ba, ƙarya kake wallahi. Wanda zai je wurin Allah kuma ya biyo ta hanyar rashawa, wani ya riga ka biyan kuɗi, ka sa a maida mai kuɗinsa, kai ka tafi. Malam, ba wurin Allah za ka ba, ƙarya kake. Ka daina mai inda za ka, kana dai son ɗanin jirgi, ga yanan je ka ɗana. Allah ya gyara zukatanmu. Yara da suke son shiga aikin ɗan sanda, a ce tsawonsu bai kai ba, a ce ba su da lafiya, a ƙirƙiro ƙarya, a nemo wanda bai sha'awa aikin a sashi. Waɗanda ke son yin aikin soja saboda ba su da rashawa, su ma a dakatar da su. Waɗanda ke ƙaunar ƙasar su yi mata hidima, idan suka zo neman zaɓe sai a ƙi zaɓarsu don ba su da abin da za su ba da na cin hanci. Ai ko kowa na ji a jikinsa ko? Mu ci gaba da jin jiki sai ran da muka gyara. Kowa ya shirya jin jiki sai ran da ka yadda za ka yi gyara, na yadda zan yi gyara kafin ƙasarmu za ta yi kyau. Amma in ba haka ba, abin ba zai mana daɗi ba. Kuma wannan bayani da ake yau na ranar faɗa da cin hanci ta duniya, mu ma mun bi sahun duniya, mun yadda a yi faɗa da cin hanci, a yi faɗa da rashawa, amma kore shi gaba ɗaya. Don haka ma za mu ɗebo daga cikin karantarwar musulunci, sai mu duba mu ga da ku da mu waye zo da tsari na gaskiya domin koran cin hanci da rashawa, waye zo da shi, a duba a gani.
Don haka rashawa in ta shigo gari, to bala'i yakan baibaye garin. To kaji, abin da ake cewa rashawa shine wani abin goro na dukiya da mutum zai ɗauka ya bayar. To kaji, ko wani matsayi ga wanda yake kan wani gurbi daga cikin guraben ƙasa, ko dai alƙali ko gwamna ne ko ciyaman ne ko wani mai matsayi, ka ɗauki wani abu ka bashi don ka samu dama ka kai ga wani haƙƙin da bai halatta gare ka ba. Layi bai zo kanka ba, amma a tsallake saura a yi maka. Wato mu a Najeriya, saboda lalacewa, har muna kallon cin hanci da rashawa a matsayin halal. Yau fa idan mutum ya je gidan mai, sai ya duba ya gani wa zai ba 1,000 a buɗe mai ta bayan gida ya shigo. Waɗannan da suke layi tun da safe suna na a layi, kuma a ɗura mai mai kuma ya tafi ya ƙyale su har ma ya musu sai an jima. Ko ba haka muke ba? Ba mu iya bin layi ba. Ko ƙasashe ka je ka ga 'yan Najeriya sai kunya ta kama ka. Mutane suna tsaye a natse a kan layi, ɗan Najeriya zai zo tsallake su saboda bai jin kunya, shi bai san kunya ba. Haka ya gana yi a ƙasarsu. Waɗannan sun saba da bin ƙa'ida, mutum na zaune a layi yana jira a zo kan shi. Amma mu sai mutum je zagaye, sai mutane suna kallon shi ga wawa, shi kuma yana kallon su wawaye. Wace irin ƙasa ce wannan wanda ta kasa tarbiyyar 'ya'yanta? Allah ya gyara zukatanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku masu imani, kar ku ha'inci Allah, ku ha'inci manzon Allah, ku ha'inci amanar da aka ɗora muku alhali kuna sane. To kaji, ha'intar ƙasa ha'intar Allah ne, ha'intar manzon Allah ne. To kaji, abin da kake kansa na mulki, kujerarka a ofis, uniform ɗinka da kasa a matsayinka na ɗan sanda, uniform ɗinka da kasa a matsayinka na customs ko immigration ko wani aiki da kake yi na kaki, a zo a baka wani kwabo a shiga da datti a ƙasarka ko a haɗa kai da kai a cuci ƙasarka, ka sani ba 'yan ƙasa kaɗai ka ha'inta ba, ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzon Allah. Wannan dama da ka samu, dubu sun neme ta ba su samu ba, amma kai Allah ya baka, sai kuma kai amfani da wannan dama domin haifar wa ƙasanka da matsala. To kaji, ka ce a duniya akwai wanda ya kai ɗan Najeriya rashin son ƙasarsa? Eh, akwai mutanen da ba za su yadda ka kai musu ɓarna a ƙasarsu ba, ba za su yadda ba. Amma mu fa, ɗan ƙasar waje da ya yi sati a ƙasar nan zai gane ashe ma ƙasar ba ta da kan gado, shi ma sai ya ci gaba da ɓata yadda kuke so. Mutanen da suke zuwa suke mana gine-gine, kamfanan gine-gine, sun gano in an haɗa kai da mu za a yi aikin da bai da kyau. Sun gano haka. Har ma in kana so ka samu kwangila, akwai mutanen da sai ka ba su mai cin hanci, sai ka ba su cin hanci. Wai kuma wannan ɓarnan wai sai a shiru saboda kar a yi laifi. To me aikin malamai? Menene aikin waɗanda Allah ya ɗora ma amana? Su faɗi gaskiya. In an ɗauka a zauna lafiya, in ba a ɗauka ba a ji jiki. Ko ba haka ba? Ba bala'i ya janyo ba mutum daga Abuja zai hau jirgi ya sauka a Kano, sai kuma ya shigo mota daga Kano ya gangaro Kaduna. Daɗi ya kai shiga yin haka? Nan fa Kaduna za shi. Kafin a samu abin nan matsalar tuntsura da jirgin ƙasa, ai kaga mutum zai aje mota ta kai mota miliyan 10, ya je yana kokowar neman me? Yana kokowar neman tikitin jirgin ƙasa saboda gudun kada ya je a yi me? A kama shi. Kwanciya hankali ne ko tashin hankali wannan? Ana sai da tiket ɗan 1,000 da wani abu, akwai wanda ya saye shi 10,000 gabana, shi dai ya samu ya tafi, kuma ga mota yana da ita tafi miliyan 10. A kaga fitina ce wannan. To haka ake so mu ci gaba ko ya kamata mu gyara? Wannan barnar da ka gani, ka je ka ga masu sai da wannan tikitin, za a ce maka tikiti ya ƙare, sai mutum ya kira ka gefe ya ce maka tafiya za ka yi, ina da wani a nan. Ko ba haka ba ne? Wannan shine ɗan ƙasa, ɗan ƙasa na gari. Amma tir da wannan. Mu gaya wa kanmu gaskiya, mu yi wa kanmu adalci. Cin hanci da rashawa bala'i ne. Mutum ya yi amfani da ofishinsa na gwamnati ko ƙarfin da Allah ya bashi don ya azurta kansa. To kaji, idan ba Najeriya ba, ina za ka ga custom? Custom ba ba igiya kurtu, amma yana gina gidan sama, sai Najeriya. To.
To kaji, sai Najeriya a ce za a canja mana wurin aiki, ya ɗebo kuɗi da yawa ya ba da, ce a bashi a nan saboda ya samu wani bututu yana me yana tsotsa. Eh, Najeriya kuma ya zo wuce a ce ranka ya daɗe, lallai ran shi zai daɗe. Idan aka wayi gari ma'aikaci ya karɓi rashawa don ya buɗe ƙofa a yi ɓanna, ko shi ya bayar zuwa ga waɗanda suke da ta cewa a gwamnati, ɗauka ya ba su rashawa. Bayan Allah ya ja kunnen mu cikin Alƙur'ani, Suratul Baqara, ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kar ku ci dukiyoyin juna da barna. Ku ɗauki dukiya kuna kaiwa wajen masu mulki alhali kuna sane. Ya ku ƴan uwa masu imani, mu sani cewa rashawa, wannan cin hanci da ka jana waɗi, to dai yana da haɗari mai girma wanda yake kan ɗaiɗaikun mutane da kuma ainihin zamantakewa gaba ɗaya. Ƙwarai kuwa, wani cin hancin ba kuɗi ba ne, kawai alfarma ce. To kaji, da wane ya ɗebo 'ya'yansa ba su cancanta ba, ni kuma na ɗebe su na zuba su na ba su, me kuke ci, admission, ko na ba su gurbin aiki, an jima in ne ɓanna ba ya ɗaga min hannu ba ko dan ni ma ɗazu 'ya'yan shi ba su cancanta ba na tura su, ana ganewa, ba su cancanta ba na ba su dama, so ni ma yanzu ina sa ran yayi me ya ɗaga min kafa. Ba wannan shi kashe mu ba. Ai kaga abin da aka buga a jarida, ba wani na ce ba, kwanan da aka yi ɗauka a Police Academy, cewa yadda sanatoci da gwamnoni da masu faɗa a ji suka amsha duk wannan damar. Ana ganewa ai. Hey, amsha da kuma ba za mu daina hudi ba. Yadda gwamnoni, haka jaridar ta buga, yadda gwamnoni da sanatoci suka amsha wannan damar, ko da shi ɗansa ba zai ɗan sanda ba, ai yana da 'yan barandansa masu yi mashi hayaniyar siyasa, sai ya ce su kawo 'ya'yansu, sai ya saka su. Shi yasa a tsarin Najeriya ne aka ɗebi masu sata kaji da sata awaki aka sa 'yan sanda, aka sa a sojoji. Kamata ya duk wanda za a sa ɗan sanda da soja sai an tabbatar na ƙwarai ne, mai zuciya wanda ba za a ha'inci ƙasarsa da shi ba. Haka ya kamata. Ɗan ƙwarai shi ya kamata ya zama ɗan sanda, ɗan ƙwarai shi ya kamata ya zama soja, ɗan ƙwarai shi ya kamata ya zama customs, ɗan ƙwarai shi ya kamata ya zama immigration. Me yasa? Ana buƙatar mutumin da ke da ƙarfin zuciya wanda 'yan kuɗi kaɗan ba za su girgiza shi ba. Amma kaga mu ƙasarmu ba haka ba ne. Kar ku manta dai, a yau muna rana mai girma, banda kasance wata Juma'a ita ce ranar yaƙi da ɓarna ta duniya, ranar yaƙi da cin hanci. Shi yasa mu muke magana cin hancin. To kaji, dole ne hukuma ta sa ido akan jami'anta. Hukuma ya zama dole ta sanya idanu akan jami'anta, kada ya zama an bar abu kara zube, mu kuma muna ji a jikinmu. Eh, idan aka wayi gari ga ma'aikacin kwastam ya karɓi 'yan daloli da 'yan kwandaloli, ya ba da dama an shigo da makami, litahribil aslihati ila almujrimin wal irhabiyyin, a shigo da makami a kai wa 'yan ta'adda. Mamakin da nake, idan aka nuno 'yan ta'adda da muggan makamai manya-manya, tambayar kaina nake fa, wai ta ina makamin nan ya biya wuce ya kai hannun waɗannan yara? Kwanan baya fa yara aka nuno ƙanana, cikinsu ba ɗan 30, yara ƙanana sun tsara wani titi ba zuwa ba dawowa, wani ma jin rediyo yake na jin kiɗa na rawa a titin rataye da bindiga. Masu gari kenan, masu gari, masu gari. Wadan ni na yi wa'azi sai ka ce a kama ni. Ga mai laifi, ai ga mai laifi, ni laifin nawa lalube kake, shi ko wannan ya tabbata. Yara ƙanana, wanda wace irin ƙasa ce? To kaji, ya buɗe ƙofa, duk wani makamin da ka gani a Najeriya akwai yadda aka ya shigo, don ba na aka kera shi ba. Wa ya ba da ƙofa ya shigo? Ɗan sanda? A'a, customs ne, immigration ne, wane ne? Kuma manil mas'ul, waye ke da haƙƙin hana shigo da makami? Malami mai wazi, mutanen gari, ai sun gama nasu tunda sun zaɓe ka, sun danƙa maka amana, kai ke da alhaki ka hana shigo musu da muggan makamai. Amma ina, Allah ya gyara zukatanmu. To kaji, a wasu lokuta akan buɗe ƙofa A shigo mana da ƙwaya, ƙwaya, wai a ce ana tallar ƙwaya a ƙasar nan, ana gani. Ƙididdiga fa aka yi aka gano wata jiha a arewa ita ta na ɗaya a shan ƙwaya a Najeriya. Jiha guda a arewa ita ta na ɗaya a shan ƙwaya a Najeriya. Wannan na ɗaya tir da shi, na ɗaya ne mara kyau. Sannan kuma mata da yara suka fi shan ƙwayar. Yaro za ka gani yaron ka faɗan ƙarami yana zazzare ma idanu, kai gani kake saba maka yake, ɗan ƙwaya ne, kai baka sani ba, baka sani ba, saboda an samu sakaci a ƙasar, an yi sakaci. To kaji, dole hukuma ta sanya idanu. Wai wurin sojoji masu riƙe da makami, wasu a ce maka akwai wurin shaye-shaye. Shi yasa zaka ji an ce ƙaramin soja ya take babban soja da mota ya mutu har lahira, ko ba haka ba? Saboda cikin ƙwaya yake. Ko ƙaramin soja ya bindige babban soja, dole a samu haka. Mutumin da ke riƙe da makami ba a ba shi dama ya riƙa shan ƙwaya, ba a yi. Ya kamata ya kiyaye shan ƙwaya. A riƙa gwada mutum a ga wannan anya ba ɗan ƙwaya ba ne. Ƙwaya yana daga cikin ha'inta ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani bayani mai muhimmanci, yake cewa wasu mutane suna kutsawa cikin dukiyar Allah, dukiyar ƙasa ba da haƙƙi ba, ranar lahira fa suna da wuta. Don haka ya kai wanda yake aikin customs, ya kai mai tsayawa ɗan sanda ko soja, ya kai ɗan kishin ƙasa wanda kake tsayawa a bakin boda, ka sani aikin da kake yana da asali a musulunci. Annabi yake cewa ribatu yawmin wa laila, ka tsaya 24 hours kana tsaye a bakin boda, ka sa idanu ka hana shigo da makami ko ƙwaya ko mugun abu, to ya fi a baka duniya da abin da ke cikinta. Ya fi a baka ladan da zaka samu, ya fi duniya da abin da ke cikinta. Rana ɗaya kawai, kai dai ka yi aikinka domin Allah, Allah shine mai biya. Wannan shi ya kamata a zaunar da ma'aikatanmu a karantar da su, su san wannan, kuma su sani aikin da suke yi aikin Allah ne, su san haka. Abin da wani zai baka nawa ne, shi Allah ya ce abin da zai baka ya fi duniya da abin da ke ciki, shi kuma wannan nawa zai baka? Wane ya fi? Aka ga kowa ya riga ya san na Allah ya fi, amma sai ya karɓi wannan ya ban na Allah saboda bai san Allah ba. Wannan abubuwa jama'a dole mu gaya kanmu gaskiya. Duk barnar da ka gani muna da hannu a cikinta, gaba ɗayan mu ba wanda ya kuɓuta. Ka ba da gudunmuwa, ni ma na ba da gudunmuwa. Ba wai mutum ya ɗauko buhun shinkafa ai ta bin shi da gudu ana harbi da bindiga ba. Buhun shinkafa fa, me illar shinkafa? Magana muke na ƙwaya da makami, shi ya dame mu. Duk wanda ya ɗauko shinkafa ya kawo nan ba bai cuce mu da komi ba, ya ma taimake mu tunda mai wata ne, yunwa muke ji, kuma ko a faɗa ko ka a faɗa ko san cikin yunwa ake. Wanda ya kawo shinkafa ya kyauta, duk mata inda za ka biyo da shinkafa ka biyo da ita, ka taimaka mutane su ƙoshi. Amma makami baka taimaki ba wanda ka taimaka, baka taimaki kanka ba, baka taimaki yan uwanka ba. Mutum nawa ya kawo makami aka je aka tada garin su? Mutum nawa? Ana maganar makami kana maganar shinkafa, sai ka ce da kiki. Makami ake magana, shine hadari. Shinkafa ba hadari bace wallahi, abinci ce. Kuma ba musulunci bai hana kai abinci ƙasa da ƙasa ba, inda musulunci ya hana. Musulunci ya yarda da kasuwanci, ka je ka kawo abin da ba a da shi, ka ɗauki abin da ake da shi nan ka je ka kai. Musulunci ya kawo wannan. To kaji noma ko mu ba a gaya mana noma, iyayenmu manoma ne, mu ga dama muka yi. Allah ya gyara zukatanmu. Mutane na karɓar cin hanci a ƙarƙashin sunaye daban-daban. Wani ya ce kyauta, wani ya ce karama ce, wani ya ce a'a na ɗan biya ka ne, kyautatawa ce. Duk yadda ka kawo salo na ba da rashawa, to dai fal asma la tughayyiru min al haqa'iqi shay'an, suna bai canja abu. Barawo ba ko me aka kira barawo dai ƙarshe dai sunan shi me? Barawo. Eh, Allah ya gyara zukatanmu. Lalacewar gurbin shari'a, judiciary system kuke cewa ko me, lalacewarsa ya taimaka cikin halin da muke ciki a yanzu. Daidai kuɗinka daidai shagalinka. Manzon mu Annabi Muhammad yake cewa hadayal ummal gulul, ba ma'aikata kyauta. Annabi ya ce haramun ne. Ka tadda ma'aikaci kai mai kyauta, gobe in ka zo zai ce oga wuce, me ya ciki? Oga me? Go go pass. Da ka ji ana wani checkpoint, Baka gane garin ba, da ka ba da check, ba check, an wuce. Shi yasa duk wanda aka sa aiki ba a zo a bashi wani abu. Jama'a, kuna fahimta? Allah ya gyara zukatanmu. Annabi ya ce ba a yadda ba. Shi yasa akwai wani mutum da ake kiransa Ibnul Lutubiya. Annabi ya naɗa shi muƙamin karɓo zakka. Yana gida a zaune, annabi ya ce a kira shi, ka karɓo mana zakka a gari kaza. Ya je ko aka taro zakka, shanu, raƙuma, abinci da kuɗi. Sai aka ba shi 'yan raƙuma da 'yan shanu. Ya ko zo wajen annabi ya ce, ya Rasulallah, ka ga nan gaba ɗaya mai yawan nan duk naku ne, nan kuma kyauta aka bani. Da yake annabi shine shugaban masu faɗa da rashawa. Nan take annabi yana zaune sai ya miƙe tsaye, ran shi a ɓace, idanunsa sun yi ja. Ya ce, me ya sami mutane? Wanda ba kowa ba yana zaune a gidansa, mu kira shi, mu ɗauki riganmu, uniform ɗinmu na aiki, mu bashi, mu sa shi aiki, ya zo yana gana ku ganawa. Me yasa bai zauna gidan uwar shi ko gidan uban shi ba a kawo masa kafin mu mu naɗa shi mukamin da muka naɗa shi? Annabi ransa ya ɓaci saboda ya ga ɓarna za ta yaɗu cikin mai al'ummarsa. Ya karɓa wanda aka bashi duk ya haɗa cikin sadaka, kuma ya kore shi a aiki. Eh, a mu Najeriya ai akwai presidential pardon. Sai ko ta tabbatar da wannan cikakken ɓarawo ne ya ɗebi kuɗin al'umma, sai a ce presidential pardon. Eh. Alhali ka je prison ka gani, za a ga yara ɓarayin kaji da ɓarayin awaki a kulle. Su wannan ba su da presidential pardon. Ɓarayin kaji, me aka kai da kaga mutum na sata kaza, mai waci ne. Nawa akuya take? Ɗan ƙaramin ɓarawo. Ana magana masu fitikin ciyawa miliyan 400 so ake magana, maka gane ba. Domin wannan ya isa ya gyara al'umma. Bai yiwa a ce a ƙyale maha'inci, ba a yi. Babu al'umma ko ƙasar da za ta buɗe ƙofa ga maha'inta face ƙasar ta ruguje. Illa habaɗa mustawahu, wannan ƙasar face darajar ta ya zube. Sai dole mu gaya kanmu gaskiya, magana ba daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ista'amallahu ala amal, duk wanda muka ɗauke shi aiki, farazaqnahu rizqan, muka sanya masa salari, fama asaba siwa rizqihi, duk abin da ya samu banda albashinsa, fa huwa gulul, ya ci haramu. Kai kana da addinin da ya faɗa da corruption kamar musulunci? Babu shi. Duk wanda aka sa aiki ya ci albashi fiye da albashinsa, ya karɓi wani abu ta wata hanya, annabi ya ce ya ci haramu. Yaya? In kai masoyin annabi ne, to kar ka yadda ka saba wa annabi. Yau dan akwai masoya annabi, akwai 'yan kiɗa da waƙa. Idan kiɗa da waƙa ne ya fi ka son annabi, amma wajen barin laifin da annabi ya hana, to shine baya. Allah ya gyara zukatanmu. To don haka ya ku 'yan uwa, abubuwan suna da yawa, sai dai mu tsinke wanda za mu tsinke, mu yanke wanda za mu yanke, ɗan abin da ya samu aji. Daga ƙarshe, duk garin da rashawa ta yawa, garin sai ya lalace, ka rasa inda za ka sa kanka. Yau asibiti kana da mara lafiya kwance, za a zo a sallami mara lafiyanka a asibiti, a ɗauko wani mara lafiyan a sa a wannan gadon, kuma naka bai warke ba, saboda wancan ya ba da mai cin hanci. A ƙasanmu mun kai wannan matsayin. Babin tausayi, wanda yana kwance bai da lafiya, a ce an sallame shi, a je gida a ci gaba da kawo shi duk sati. Yanzu an samu mai kuɗi za a ɗora shi a wannan gadon. Idan ka je asibiti ba ka da hali, ko za ka mutu ba abin da ya dame su da kai. Mun kai wannan halin. Idan yau ka kai wani yanayi ba ka da abincin hanci, karatu 'ya'yanka ba za su yi ba. Mun kai wannan halin. Wannan bala'i ne. Don haka yau muke taya duniya, mu muna taya duniya faɗa da barna, sai dai mu mun ɗauko abin ne daga gidan Annabi Muhammad, daga karantarwarsa yadda musulunci ya faɗa da barna. Bai yiwuwa a ware wasu mutane don siyasan mu daban da su, a hukunta su. Wasu ba siyasan mu ɗaya ba, mu musu hukunci, siyasan mu ɗaya mu basu, wannan ba daidai ba ne. Yaran su daban, yaran mu daban, mu musu hukunci mu kyala namu, ba daidai ba ne. Yankin su daban, yankin mu daban, mu hukunta su mu kyala namu, ba daidai ba ne. Dole komai ya zama mai ɗaya in dai musulunci kake, kuma in dai manzon Allah kake bi. Abubuwan suna da yawa. Daga ƙarshe Allah ya ce, tilka darul akhiratu naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah yana gayyata mu cewa ga gidan lahira na tanaje shi ga mutanen da ba su da manufa na yaɗa ɓarna a bayan ƙasa, wanda ba sa neman su taka kafaɗa wasu su su ɗaga. Allah ka sa muna ciki.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المجتهدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.